Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A yanzu na san insha Allah tabaraka wa ta'ala 'yan uwa su yi haƙuri saboda tseko na network da muke samu, wasu suna ta kira suna katse mana program ɗin, amma ba laifi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na san yanzu abu ya dawo ana ji na. Za mu yi amfani da bidiyo da za mu danna shi manual kamar yadda na faɗa. Ina magana ne akan ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yake ɗaya daga cikin malaman Izala, ko in ce Salafiya, wanda ya yi magana akan tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka tambaye shi, ya nuna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kyau. To alhamdulillahi, na ga wani basalafi ya rubuta ba ma ji, yanzu ana ji, ga waya a hannuna ni ma ina ji. Ka yi haƙuri malam as-salafi, ko ba ka so a ji sai an ji. To ala halin ko ma kila su ne suke ta kira na ta WhatsApp. Yanda na gaya muku, ɗaya ne daga cikin 'yan uwa mai suna Dr. Mansur Isa Yalwa, wanda an tambaye shi, kuma yanda in yan uwa sun bi jawabi na na farko na faɗa, mutum ne mai sauƙin ra'ayi, ba a fiye jin kansa da 'yan ɗariƙa ba, illa iyaka yana isar da da'awansa a yanda yake, mu ma muna isar da da'awanmu a yanda muke, sai dai in ya faɗi wani abu da muke ganin akwai yiwuwan a yi wa mutane bayani, to za a yi bayani cikin girmamawa, kamar yadda shi ma in zai yi bayani cikin girmamawa yake yi. Bai fiye kaji yana zagi ko yana cin mutunci ko yana ƙazafi ko yana ƙage ba, baya wannan abin. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma in ƙara maimaita jawabi na, lallai yana ɗaya daga cikin matsalar da da yawa daga cikin Salafiya suka samu. In maimaita wannan jawabin, na yi ɗazu amma in maimaita. Matsalar da suka samu shine ruguje ƙa'idar da suka kafa wa kansu a lokacin da wannan ƙa'idar ta ci karo da son zuciyarsu. Basalafe ne zai ce maka shi sai Annabi ya yi zai yi, sai Annabi ya faɗa zai yi, amma sai ka ga wani guri manzon Allah ya faɗa, annabin ya faɗa ya yi ɗin, amma kuma basalafe sai ya ƙi yi. To wannan abin yana da matuƙar hatsari a cikin da'awarku, ya kamata ku lura da shi ku gyara. Salafawa, ku lura da wannan abin ku gyara. Kuma musamman idan abin da ya zama na basalafe yake son ya yi magana akai, abin yana magana akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga basalafe nan da nan ya canza, ya rikide, yaƙi. Misali kadiyyar nan da za mu yi magana yanzu, wanda Dr. Mansur Isa Yalwa ya yi magana akan ta, kadiyar tawassuli da Annabi, ka roƙi Allah ya maka dan Annabi. Ga hadisi ƙarara, sahabbai sun yi, Annabi ya yi umarni a yi, amma suka lankwasa wuya hadisin, suka murɗe, suka ce ba za a yi ba. Dalili shine duk duniya ba malamin da ya taɓa cewa ba za a yi tawassuli da Annabi ba sai Ibnu Taymiyya. Kafin Ibnu Taymiyya wani malami ne ya yadda cewan ba a tawassuli da manzo Allah? Kuma kamar yadda muka faɗa, yana ɗaya daga cikin ƙadiyoyi muhimmai da suka jawo aka kulle Ibnu Taymiyya a gidan kurkuku shine abin da ya shafi a ƙadiyar tajisimi, jikkita Allah da mai da Allah jiki, da ƙadiyar tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya shine kusan wanda ya zo ya haramta muku wannan abin. To mun rasa shin sunnar manzon Allah kuke bi ko sunnar Ibnu Taymiyya? In dai ga sahabbai sun yi, manzon Allah ya yi umarni a yi, da kafin a samu annaba an yi, bayan an samu annaba an yi, bayan rasuwan manzon Allah an yi, ga asar nan da yawa da hadisai da yawa, amma sai ka ga mutum yana inkari. Duk abin da ya shafi falalan manzon Allah sai ku kafce wannan abin, ku rufe idonku. Wannan abu akwai hatsari a cikin da'awar ku Salafiya, ya kamata a lura da wannan abin, a yi gyara. Misali zaka samu haka kadiyar da ganin manzon Allah a faɗake, ga hadisi ƙararrafa sahihi cikin sihahu ya zo cewa manzo Allah ya ce wanda ya ganna a bacci zai ganna a faɗake, amma mutum ya ce ya ga Annabi, kaji sun ce ya ga aljani ko ya ga shedan. Irin adalcin su da sunnan su kenan, su kwatanta Annabi da shedan, a'udhu billahi, iyazan billahi. To kun ga wannan akwai hatsari a ciki. Kuma manzo Allah ya faɗa hadisin cewa shedan baya kama da shi. To irin waɗannan abubuwa shine muke nasiha, muke so Salafiya su duba su gyara waɗannan abubuwa. Abubuwa ba za su dinga musu kyau ba idan suna irin wannan ta'annuti wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, Annabi ya ce kaza, su kuma su ce kaza. Wannan abin akwai hatsari, dan Allah su gyara. Dan Allah muna roƙon Salafawa su duba wannan abu su gyara shi. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Wanda nake son na gurguje kan na yi dogon tituwafi saboda ɗazu an maimaita abubuwa. Ga jawabinsa Sheikh Mansur Isa Yalwa, wani lakca ne ya yi akan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana da ya akan da lakca da ya akan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya daga cikin yan uwa sai ya turo tambaya, ina nufin yan uwa salafawa nasu, sai ya turo tambaya ya ce, malam, me hukuncin mutum ya yi addu'a ya ce Allah ya masa dan annabi? Gashi fa ya gama lakcan, ya gama girmama annabi, amma kuma an zo wajen da za a faɗi girman annabin da gaske a sako annabi a tsakani, nan kuma sai ya ɗaura yin Ibnu Taymiyya, sai ya ja baya. Kash, ya laiti malam bai yi haka ba. Da kawai ko tambayar ba za ka amsa ba, kawai ka yi shiru. Amma waɗannan abubuwa da malam da kwatance-kwatance da ya ta yi, wannan abin za su jawo malam ya faɗo. Muna nasiha, kamar yadda mun san malam yana da sauƙin ra'ayi, bai fiye faɗa wa 'yan ɗariƙa ba, mu ma ba za mu faɗa mai ba, sai in kun ga mun faɗa wa wani, sai wanda yake yana faɗa mana yana kuma faɗawa kan mutuncin malamanmu, to wannan shi ma za mu faɗa masa, za mu wargaza mai lamari ƙwarai da gaske. Amma wanda baya taɓa mu, baya abin nan ɗinmu, wannan babu komai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna ganin ƙimarsa, muna ganin darajarsa, ba wani abin da zai jawo a ce mun abin nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. To don haka ga jawaban da malam yayi, yan uwa su ji. Idan malam yayi jawabansa, sai mu ma kuma sai mu aji me za mu ce insha Allah.
Ya koya mana cewa Allah ya ce.
Hannuna a nan tambaya guda ɗaya ce. Bayan mai tambayan ya yi sallama, ya ce dubi da ya yi wa malam addu'a, dubi da bayani da malam ya yi na darajoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shin ya halatta mutum musulmi zai iya roƙon ɗan uwansa musulmi ya masa wani abu don wannan daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Addu'a ibada ce, ita kuma ibada ba a yin ta sai irin yadda aka koya maka addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada. Kamar yadda sallah take ibada, baka yin ta sai da aka koya maka. Aikin hajji, azumi da zakka duka sai da aka koya mana. To haka addu'a ma sai yadda aka koya mana. Ba a koya ba daga magabata cewa idan za su roƙi Allah suna ce Allah ka mana abu kaza don darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kwarai Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da darajar da muka faɗa. Imani da wannan darajar da girmama shi a kanta, wannan ibada ce mai zaman kanta. Addu'a kuma ibada ce mai zaman kanta. Ka ɗauko wannan darajar ka haɗa ta da addu'a, sai ka ce domin wannan darajar, shi wannan kana buƙata ka je annabi ne ya koya maka haka ake yi, to shi ba ka yi koya mana ba. Ya koya mana cewa Allah ya ce in za ka yi addu'a ka roƙi darajar, ka roƙa da darajar sunayen Allah da siffofinsa. Abinda Allah ya koya mana kenan, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sannan shi annabi sallallahu, sannan shi kuma Allah madaukakin sarki ya ce idan za mu roƙi abu a tsakaninmu mu rinka roƙa da sunan Allah. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Menene bihi? Da shi, shiwa shi Allah. Don haka in za ka roƙi mutum ka ce abu kaza don Allah, hakan za ka roƙi Allah ka ce domin shi Allah. Ba ka ce mutum yi mun kaza don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya ce bihi, da Allah zaka tambayi mutum. Sannan idan zaka roƙi Allah shi ma sai ka roƙe shi da sunan Allah, saboda addu'a ibada ce mai zaman kanta. Allah yana so idan za a je gare shi a je kai tsaye. Kuna fahimta? To ana iya tawassuli a nemi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'arka sakamakon wani abu da ka sa shi a matsayin shi ne tsani. To amma shi wannan shi ma yana da buƙatar lasisin manzan Allah sallallahu alaihi akai. Ya ba da lasisi akan abu uku. Ya bayar akan sunayen Allah kamar yadda
To, ‘yan uwa, na san kun ji jawaban da Dr.
muka ji a cikin wannan
Mansur Isa Yalwa yayi, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala ga bayanai za mu biyo ɗaya daki bayan daki. Wannan shine kadiya ta farko. Abu na farko shine abin da ya shafi addu'a.
Ita ce ibada. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u huwal ibada, addu'a shine ibada. To amma ƙadiyar da malam ya kasa ganewa a nan shine ya ce ba hali ka yi addu'a kaman sallah ne, sai yanda Allah ya koya maka, sai yanda Allah ya ce a yi, sai yanda manzo Allah ya koya maka, haka za ka yi. To ita ma addu'a haka za ka yi. To tambaya na farko, shin malam yana da wasu addu'o'i da yake yi wanda ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba ko babu? Amsa shine malam yana da shi. Malam yana da addu'o'i iri-iri da yake yi wanda ba manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Zai kaman me? Kaman bayanin da muka sha muku cewa za ku dubi ga Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya zo ya yi addu'o'i kaman ya hayyi ya qayyumu da adadi da lokaci da ya raba, ya ce jama'a su dinga yi, amma za ku ga manzon Allah bai koyar da wannan ba. To malam shi ma na san ko da zama ya yi ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ko sallallahu ala nabiyina Muhammadin yanda suke faɗa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, za ka samu wannan addu'an manzon Allah bai yi ba. To amma abin da suke yi idan sun tashi sai su yi wayo, sai su ce akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'u ibada. Du'a'u mas'ala ita ce addu'ar da zaka roƙi Allah abin da kake so, to nan kan ba a yi maka kaidi ba, zaka iya roƙon Allah da kowane irin abu. Ko kuma akwai du'a'u ibada, wannan addu'ar ibada ita kuma sai ka jira annabi ya koya maka. To amma Ibnu Taymiyya da ya tashi gaba ɗaya, Ibnu Taymiyya sai ya hutar da mu, sai ya ce mana duk yanda ka ga du'a'ul mas'ala, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce za ka same ta tana lizimtar, in ji Ibnu Taymiyya fa, ya ce za ka same ta tana lizimtar du'a'ul ibada. In ka samu du'a'ul ibada, Ibnu Taymiyya ya ce za ka same ta tana lizimtar du'a'ul mas'ala. Ya ce su biyu ɗin haka suke, haka ya kafa hujja. Misali, mu tafi kan faɗin Ibnu Taymiyya yanda suka kawo. Ibnu Taymiyya da ya zo cikin littafinsa Majmu'u, ga abin da yake faɗa da ya zo kan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin, aya ta farko, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ibnu Taymiyya da ya zo to ga batun da ya faɗa, sai ya ce hatanil ayatani, waɗannan ayoyi guda biyu, mushtamilatani, sun ƙunshi ala adabi nau'ayil ibada, akan laduba na nau'o'in ibada guda biyu, du'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala. Sai ya ce fa inna fil qur'ani yuradu bihi hadha taratan wa taratan, hadha taratan wa hadha taratan. Yace alqur'ani zaka ga addu'a ana nufin ko du'aul ibada ko du'aul mas'ala wani lokaci. Sai ya ce fa inna du'a, ya ce wa yuradu bihi majmu'uhuma, wani lokaci kuma ana nufin duka biyu din, wa huma mutalazimani. Yace duk yanda suke zaka gansu a haka suke tare, in ji Ibnu Taymiyya. To kaga in ka zo ka ce addu'a ibada, sai aka zo aka kama ka kana yin wata addu'ar da annabi bai yi ba, malaman ka suna yin wani addu'an da annabi bai yi ba, kar ka zo ka ce du'a mas'ala ne. A Ibnu Taymiyya ya ce mutalazimani, ma'ana suna jiran nassi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kadiyar kadiya ta farko kenan da shi Dr. Mansur Isa Yalwa yayi magana. Sai maganarsa ta cewan ba a koya ba daga magabata. Malam ya tambaye shi wai shin ana iya cewa dan annabi? Na yi mamakin wannan kadiya ƙwarai da gaske. Bai kamata malam ya faɗi haka ba. In bai sani ba ne, idza kunta la tadri fa tilka musibatun. In baka sani ba ne ya zama musiba. Wa in kunta tadri fal musibatu azamu. In kuma ka sani ka faɗa haka, to musibar ta fi girma. Magabata ba su ce a yi tawassuli da annabi ba. Na danna muku shi haka ya ce ba a koya daga magabata ba sun ce a yi tawassuli, ba a koya ba magabata sun ce a yi tawassuli da annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan maganar abu ne mai sauƙi, bari mu karanta, Ibnu Taymiyya ya bashi ansa. Ibnu Taymiyya kawai ya bashi ansa. In Ibnu Taymiyya ya bashi ansa, kaga mu namu na me, shikenan an hutar da mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bari ku ji me Ibnu Taymiyya zai faɗa. Zai faɗi kalmar magabatan ya ce sun yi tawassuli da annabi, illa iyaka an samu saɓani, wasu suna ganin daidai ne, wasu suna ganin ba daidai ba ne. Kuma muna faɗa da siganta, duk magabata suna ganin tawassuli da annabi daidai ne. Faɗan da Ibnu Taymiyya ya ce wasu suna ganin daidai ne, wasu suna ganin ba daidai ba ne, wannan ra'ayin daga aljihunsu ya ciro, ba malamin da ya riga shi, ba wani malami da ya ce ba tawassuli da annabi. In akwai a kawo mana malamin da ya ce tawassuli da annabi ba a yi. Faɗan Ibnu Taymiyya ne. Da haka yanzu za mu karanta mutane su ji.
Akwai littafinsa mai suna Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila na Ibn Taymiyyah, juz'i na 1, shafi na 199. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa akan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Dr. Mansur Isa Yalwa sai ya ji mai Ibn Taymiyyah yake cewa. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Cikin sauƙi, ba wani wahala. Malam in ya je duba, insha Allah tabaraka wa ta'ala, zai ga abin da muke faɗa ɗin nan gaskiya ne. Eh, zai ga abin da muke faɗa ɗin nan gaskiya ne, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa, yace: wa qad zakara ba'dun hadhihi al-hikayati man jama'a fil adiya. Yace warwiya, an rawaito, fi zalika, a cikin wannan maganar da muke, atharun, asari, an ba'adis salaf, daga magabata, mislu ma rawahu Ibnu Abid Duniya fi kitabi a Mujabid Du'a, kaman abin da Ibnu Abid Duniya ya rawaito a wannan littafin nasa. Yace qala, yace haddasana Abu Hishamin, sami'tu Kasira ibn Muhammad ibn Kasir ibn Rifa'a yaqulu ja'a rajulun li Abdul Malik bin Sa'id ibn Abjar. Wani mutum ya zo wajen Abdul Malik dan Sa'id dan Abjar, yace fajassa batnahu. Shi Abdulmalik ɗin nan kamar likita ne, sai ya binciki cikin wannan mutum, yana duba meye rashin lafiyansa da yake damunsa a ciki. Faƙala, sai ya ce, bika da'un la yabra, in gaya ma kana ɗauke da wata cuta da ba za ka taɓa warkewa ba. Ƙala, sai shi mara lafiyan ya ce, ma huwa, meye wannan cutan? Ƙala, shi likitan sai ya ce, addubaila, wannan irin gyamban ciki ne, maruru da yake fitowa mutum a ciki, in ya samu mutum mutuwa yake yi. Ƙala, sai ya ce, fata hawwalar rajulu, shi wannan mutumin sai ya yi ta la haula wala quwwata illa billah, yana ta tahawwala, ya juya haka. Faƙala, sai ya ce, da ya juya, fata hawwala, ya juya, faƙala, sai ya ce, Allah Allah Allah, haso uku. Sai ya ce, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allah ne ubangiji na, ba zan yi shirka da shi ba. Sai ga addu'ar da mutumin yayi, Ibnu Taymiyya ne ya kawo wannan a littafinsa. Sai ya ce, Allahumma inni atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah, atawajjahu ilaika, ina fiskantan ka, bi nabiyyika, da annabinka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu, nabiyyin rahmati sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama. Ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika, annabi ina kamun kafa da kai ga Ubangiji, wa rabbi, kuma Ubangiji na, yarhamani, Allah ya ji kana, min ma bi, daga wannan ciwon da nake ɗauke da shi. Kala, sai ya ce, fajassa batanahu, shi wannan likitan sai ya zo ya duba cikinsa, ya ƙara dubawa. Faƙala, sai ya ce, kad bari ita, ai gashi ka warke, ma bika illatun, baka ɗauke da wani cuta. Wannan magana Ibnu Taymiyya ne ya kawo. To ƴan uwa, ba nan ne abun mamaki ba. Abun mamaki, bari mu ji. Qultu, Ibnu Taymiyya ya ce, ni kuma sai na ce, aha, kagan kayi mata wili akan wancan hadisin, to bari mu ji ra'ayin Ibnu Taymiyya. Shi yanzu malam ya ce mana Ibnu Taymiyya ba wani magabata da suka ce ana tawassuli ka Allah ka yi min dan annabi, haka ya faɗa. To bari ku ji. Qultu, Ibnu Taymiyya sai ya ce, ni Ibnu Taymiyya na ce, fa hadha du'a wa nahawhu, wannan addu'a da makamancinsa, qad ruwiya annahu da abihi salaf, an rawaito magabata salaf sun yi irin wannan addu'an na si kama kafa da annabi, su yi tawassuli da annabi, in ji Ibnu Taymiyya. Ya ce kai bari, wani kila an Ahmad, an karɓo daga al'imamu Ahmad bin Hanbal a cewan mai fiyon sakil Marwazi a tawassulu bin nabiyyi, an rawaito cewan yana yin tawassuli da manzon Allah fi du'a'i, a wajen addu'ansa. Ya ce wana habihi akharuna, wasu malamai kuma suka hana. To ba malami ko ɗaya nan, maganar da Ibnu Taymiyya daga aljihunsa ya ciro, ba malami ko ɗaya. Shi dai gashi ya rawaito. Kun ga yanzu batun cewan babu salaf da Dr. Mansur Isa Yalwa ya ce babu, akwai salaf ko babu? Akwai. In juwa in ji Ibnu Taymiyya, bayan ya faɗa kalman salaf ɗin magabata, haka ya faɗa. Sannan kuma ya ce al-Imamu Ahmad shi kansa an rawaito ya yi wannan abun. To kaga batun cewan malam da ya cewan babu magabata, Ibnu Taymiyya ya bashi amsa akwai magabata. Da aka karɓar kallawa, mu ba mu so ka faɗa haka ba, yanda muke ganin girman ka, da dai an duba abin, da ina ganin zai fi kyau ƙwarai da gaske, da zai fi dacewa a ce malam ya duba wannan abu, ya ƙara bin diddigi a ciki, Saboda haka ɗin zai fi yin kyau insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ya zamana misali maganganu ana ɗauko su haka kawai, ana caɓo su ba gaira ba dalili, to wannan abubuwan za a yi ta samun kuskure, za a yi ta samun rauni a cikinsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wannan ƙadiyya ta ɗaya kenan. Ƙadiyya ta biyu a wannan ɓangare, malam sai ya ce bayan ba a samu daga salaf ba, kuma ba a samu daga magabata ba, haka malam ya faɗa. Ai ba a samu daga manzon Allah ba, mu kuma mun san an samu. Wannan ga hadisin a'ma, wannan makaho da ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba Allah da ya zo gurin manzan Allah, manzan Allah ya nuna mai yayi tawassuli da shi ko manzan Allah bai nuna mai ba? Manzan Allah ya nuna mai. Ga abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda Sunan Tirmizi ya kawo wannan hadisi bayan a isnadi da sauransu gaba ɗaya mu yanke su. Anna rajulan dariral basari, wani mutum mai ciwon ido, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, ya ce ud'ullah ayyu afiyani, annabi ka roƙa min Allah, Allah ya bani lafiya. Qala, manzon Allah ya ce in shi ita da autu, in ka so zan maka addu'a ka samu lafiya, wa in shi ita, in ka ga dama kuma sabarta ka yi haƙuri, fa huwa khairul laka, shi yafi maka alkhairi. Qala, sai mutumin ya ce fad'uhu Allah, annabi ka roƙi Allah ya bani lafiya. Ƙala, sai ya ce fa'amarahu an ya tawadda'a, manzo Allah ya umarci wannan mutumin ya je ya alola, fi husni wudu'ihi, yayi kyakkyawan alola, wa yad'u bi hadha du'a, yayi addu'a da wannan addu'an. To ga addu'ar da annabi ya koya wa mutumin, cewan annabi bai koyar ba kaga ta faɗi. Magabata ba su yi ba, mun kawo Ibnu Taymiyya ya ce sun yi, annabi bai yi ba, ga annabin bari mu ji a littattafan hadisi, a littattafan hadisi ga abin da yake faɗa. Ya ce Allahumma, ya Ubangiji, inni as'aluka, Allah ina roƙonka, wa tawajjahu ilaika, ina fiskantanka, bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ina fiskantanka da annabinka annabi Muhammadu, ina fiskantarka da annabinka annabi Muhammadu. Kaga Sheikh Mansur Isa Yalwa magana cewa ba a yi ba wannan, ka zo ma ka ce ka yi ta tawili, addu'ar annabi ake nufi. A'a, akaram kalla, wannan ba gaskiya ba ne. Bar annabi yanda ya faɗa abinsa dai, bar wa annabi haka, bar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Magana ce da take karara, ba ta buƙatan tawili, ballantana ka mata tawili. Kuma ga manzo Allah da zai gaya mai da sai ya ce atawajjau ilayka bi du'a'i nabiyyika, abu ne mai sauƙi, annabi zai iya gaya mai. Bai gaya mai haka ba, manzo Allah sai ya ce atawajjau ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyir rahma. Sai ya ce inni tawajjahtu bika ila rabbi, manzo Allah na fiskanci Allah da kai, ina kamun kafa da kai, fi hajati, cikin buƙata na, hadhihi, wannan buƙatar ta rashin lafiya, lituqda, Allah ya biya mun wannan buƙata. Allahumma shaffihu fiya, Allah ka cetar da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abin, ka sa annabi ya zamanto na kama kafa da annabi, ka sa ya cece na kan wannan buƙata. To mala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, ga annabi kuma yana koyarwa. Ya ce magabata ba su yi ba, ga magabatan kuma daga cikinsu Ibnu Taymiyya. To akaram kallawo, mu muna ba da shawara da dai a dai duba waɗannan matsaloli a yi musu gyara. Kuma muna faɗa wannan magana ce guda ɗaya don malaman duniya ba wanda ya ce tawassuli da annabi ba kyau, sai malami sangeleli guda ɗaya wai sunan shi Ibnu Taymiyya, shi kaɗai ne ya yi miya ba tuwo. Wannan magana ba daidai ba ne. Ibnu Taymiyya shi kaɗai ne singililin malami, dukka sai bayansa kawai almajiransa suka tafi akan haka. Amma shi Ibnu Taymiyan gashi ya rawaito al-Imam Ahmad kuma yana tawassuli da annabi daga bakinsa, gashi yanzu mun karanta. To waɗannan abubuwa muna ba da shawara inda hali bi kulli ihtiram cewan malam ya duba waɗannan abubuwa. In ya duba, in akwai gyara a cikinsu ya yi gyara. Da aka yin uwa dalla ya haƙuri mu ƙara jinsa, idan mun ji sa kuma sai mu ƙara biyowa ta kan maganarsa insha Allah.
Idan ya tashi yin addu'a yakan ce ya Allah don rahamarka ka mun kaza, ya Allah don kaza ka yi kaza. To wannan abun na siffar Allah da zaka iya cewa sai ka hada da shi ka yi addu'a. Bi asma'illahi wa sifati kenan. Abu na biyu shine ana yin addu'a a nemi tsani a wurin Allah ta hanyar roƙonsa da aikin da ka yi. Daga cikin wannan aikin saboda Allah aka yi, kaga duk ya koma ga Allah ne. Ana fahimta ko? Ka yi wani abu saboda Allah, aikin zuciya kamar imani, aikin gaba kamar sallah. To idan ka yi Sai ka ce, ya Allah, ina roƙonka saboda wannan abun da na yi, in ka san saboda kai ne na yi, Allah ka mun abu kaza. Ana fahimta ko? Allah ya koya mana wannan a cikin Alkur'ani: rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, mun yi imani. Sai suka yi tawassuli da imanin, suka ce rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kaga aikin su ne suka ce amanna, to sai ka yi addu'a da shi. Annabi Ibrahim ma yayi haka: wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt. Suna aikin gina masallaci da Allah ya dora musu su gina, sannan sai suna ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, kuma ya koya mana mu yi haka, kuma ya ce a baya ma an yi haka, kamar hadisin waɗannan mutum uku waɗanda suka yi tawassuli zuwa ga Allah da aikin da suka yi mai kyau, su uku, kuma Allah ya buɗe musu kogon nan suka fita. Kaga duk wannan tawassuli da aikin ka ne. Sai abu na ƙarshe shine ka yi tawassuli da addu'ar wani wanda kake masa kyakkyawan zato a wurin Allah. Amma shi wannan ɗin addu'arsa ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, sai ka je shi ya maka. Idan baya nan, to malamai wakilan a magadan annabawa suna iya maka, sauran bayin Allah nagari suna iya maka, saboda bayin Allah nagari Allah zai ba su daman su yi ceto ma a ranar kiyama. Daga cikin bayin Allah nagari akwai waɗanda shi ya riga ya gama cin jarabawarsa, Allah ya ce zai je aljanna, ya ci. To sai
To yan uwa, kafin mu ci gaba, kun ji maganar da ya faɗa na batun kawo cewa nau'o'i na tawassuli, wanda wannan bamu da saɓani akan dukkan nau'i. Ana tawassuli da aiki, ala rasihim tawassuli bi asma'illahi husna. Wannan duk ba mu da saɓani duka, hadisi ya tabbatar. Tawassuli da kyawawan ayyukanka, hadisi ya tabbatar. Kuma tawassuli da manzan Allah, hadisi ya tabbatar. Amma sai suka yi wa annabi na bore, suka yi wa tawassuli da annabi bore, suka ce annabi bai kai a yi tawassuli da shi ba, sai suka canza wai tawassuli da addu'an annabi. Kuma in annabi bayi nan, to ai al'ulama warathatul anbiya, sai ka je wajen malamai ka ce su yi maka addu'a. Abun mamaki, yau kuma Izala kowa ya sani mimbarin su a cike yake da cewan baka zuwa wajen wani ka je ka ce maka addu'a, kai ma ai Allah yana kusa da kai. Musamman Jafar, kar Jafar ya ji labari wannan da kunne na shaji. Ba wani wanda zaka je ka ce ya maka addu'a, kai ma ka roki Allah ya fi kai kaza. Amma kuma yau ga ɗaya daga cikin su, saboda yana son ya rushe tawassuli, yana maganan cewan a yi me, a yi tawassuli, da ka je wajen wani ka ce ka yi tawassuli da addu'ansa. Wannan tawassuli da addu'an bid'ar Ibn Taymiyya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya mana haka ba, karam kallah. Bid'ar Ibn Taymiyya ne, shi ya kawo ta. Ibn Taymiyya ne ya kirkiro wannan bid'ar. Kafin shi ba malamin musulunci ɗaya da ya kirkiri wannan bid'a. Ibn Taymiyya ne ya kirkiro wannan bid'a cewa ba a tawassuli da manzon Allah. Shi ya kirkiro ta. Kuma sai ya ce maka wai malamai sun ce. Ina malaman? Ƙwaya ɗaya, ba malami ɗaya da ya faɗa haka. Ibn Taymiyya ya kirkiro kayansa. Sannan kuma Allah shiga fatta malam da ya jawo aya wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, tasaaluna bihi ko tasaaluna bihi, din riwaya akwai ta, duk qira'ar akwai ta. Tasaaluna bihi mutanen Madina da Basara, tasaaluna bihi kuma wasu daga cikin mutanen Kufa, kamar yadda al-Imam Tabari ya kawo cikin tafsirinsa. To wajen tasaaluna bihi ɗin nan, kuna roƙon Allah, sai ya ce bihi da shiwa da shi Allah, sai kai shiru. Ƙarasa gaban ayan, akramaka Allah, wal arhama. Kuna roƙon Allah bihi, kuna da ku roƙi Allah da Allah, sannan kuma ku roƙi Allah wal arhama, da zumunci. Aha, zumunci baka ƙarasa ba sai ka ja kai shiru. Zumunci Allah ne? Zumunci asma'ullahi husna ne? Babu ɗaya, ita ma baiwar Allah ce zumuncin, ka roƙi kuma Allah da ita, amma baka ƙarasa ayan ba. Kuma malamai sun fassara wannan fassaran a haka, duk da fassarori ne biyu, amma sun tafi da yawa, sun tafi akan wannan fassarar cewan ka roƙi Allah da zumunci, ma'ana kai tawassuli da zumuncinka. Kaga ya dawo tawassuli aiki, sai malam yayi shiru bai ce komai anan ba. To ba mu gane irin wannan ba. Me manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam da ake neman dole sai an ruguje shi, an nuna bai da wani mukamin da za a yi tawassuli da shi a gurin Allah? Me manzo Allah ya yi? Wannan abun kuskure ne, kuskure ne ya karama kallah. Muna faɗa dan Allah cikin girmamawa, kamar yadda kake magana cikin girmamawa, a duba wannan abun. Amma yau da ce wani gala hangan malamin Izala ne zo yi wannan maganan, mu riƙe maƙogaran shedani, mu hana shi numfashi, mu makure shi, mu makura malamansa. To amma dai wanda ya maganan mutum ne wanda yake yana girmama mutane, shi ma wajibi ne a girmama shi, wajibi ne a girmama shi. Amma da wani gala hanga ne yayi wannan maganan, ai da ya sha mamaki.
Mu ba mu gane irin wannan baƙin ciki da ake wa Annabi ba. Wallahi wannan hassada ce wa Annabi ƙarara ƙarara, hassada ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yau gashi Izala suna maganan wai cewa wai yau Izala ne take maganan cewa ka je wajen wani wanda ka yadda da shi, ka je ka ce maka addu'a, ka yi tawassuli da addu'ansa. Mu ba mu gane ba, ba mu gane wani meye wai ka je ka yi tawassuli da addu'an mutum ba. Ya tawassuli da addu'a? Inda zan yi tawassuli da addu'an mutum, ai ba yana je wajensa ba. Zan ce Allah ina tawassuli da addu'an wane ne da ya mun, sai dai kawai in je ya mun addu'a daban. Yawwa, daban yake da kuma ka yi tawassuli da addu'ansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Da aka kalla wannan magana gaskiya bai fita ba. Muna roƙon a gyara. Kuma in kun lura, mun rasa me sa in sun taso duk hadisan tawassulin ba sa iya karanta su, ba sa karanta hadisan tawassulin, sai kaga sun ajiye sa gefe, kamar hadisan da suka zo cikin Bukhari da sauran littattafai, ba sa iya karanta su. Kawai sai dai su gaya wa mutanen su ba a tawassuli da Annabi, saboda in sun san sun karanto hadisan sun fassara su a yanda suke, mutanen su za su yi musu bore, za su ce ba su yadda ba. To dan Allah dan Annabi aka kalla, muna roƙo waɗannan abubuwa a gyara su, a duba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine kadiya ta uku kenan insha Allah. Bari mu ƙara jin malam. In mun ƙara jin malam kuma sai mu biyo bayansa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kawai sai mu sauri mu katse program insha
Allah ce kuma na baka ya maka, ya maka. Saboda in ka ce Allah ya maka don wani, ku lura da kyau, ku yi lissafin logically, waye yayi ƙasa, waye yayi sama? A'a, ku lura da kyau, in ka ce wa wane ya ci cin jarabawarsa, Allah ya ce zai je aljanna, ya ci, to sai Allah ya ce kuma na baka vacancy mutum uku ka kawo, ko mutum biyar ka kawo, ko mutum 10, wanda Allah ya ga dama ya bayar. To sai Allah ya ce maka wane da wane da wane, sakamakon albarkacin cetonka zan ba su. Sai mutum ya jawo su, sai su ci albarkacinsa. To kaga wannan duk Allah ne zai bayar da kansa. To irin waɗannan mutanen nagari a nan duniya ma kana iya neman su ɗin su roƙa maka a wurin Allah, domin a ranar kiyama ma Allah zai ba su su kawo. To a nan duniya ma sai su kai masa buƙatar ka. Kuna fahimta? Amma ba za ka ce wa Allah saboda shi wanin Allah ya maka ba, sai dai ka ce wanin ya roƙi Allah ya maka. Saboda in ka ce Allah ya maka don wani, ku lura da kyau, ku yi lissafin logically, waye yayi ƙasa, waye yayi sama? A'a, ku lura da kyau, in ka ce wa wane ya ce wa Allah ya maka, waye a sama? Allah ne a sama. In ka ce kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa ka rinka musu addu'a in sun zo, wa salli alaihim. Annabi yana yin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yi wa wani abu kaza, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Da annabin da Allah, waye a sama? Allah ne a sama. Amma sai ka ce Allah ka mun kaza don annabinka, a hankali kaman waye a saman? Kuna gane maganar? Ko ka ce Allah ka mun kaza don waliwa ne, wanda shi bai ma kai annabin ba. To ko annabi sahabbai ba sa masa haka, saboda sun san darajar Allah ta wuce haka. Sai dai a ce annabin ya roƙa maka Allah ya yi, amma ba za ka ce Allah ya sauko kuma ya yi don wane ba. A'a, ba wanda ya kai a masa haka a wurin Ubangiji. Kun gane maganar? Saboda haka sai dai ka ce ya roƙa maka Allah. To tunda shi yana da matsayi a wurin Allah, in ya ce Allah ya maka, sai Allah ya amsa sai ya maka. Amma baka ce Allah shi ya maka don wane. Kwarai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da darajarsa, amma ba ta nan ake amfani da darajar ba. Inda ake amfani da ita, ita ce a yi imani da shi. Falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun.
Alhamdulillah, malam, mun gode da jawabi. Wannan shine jawabinsa na ƙarshe, wanda daga nan nake so insha Allah an gama jin jawabinsa, ni kuma bari ku ji amsan da zamu bashi. Amsa ta farko, wa karam kalla, a wannan magana da malam yayi, ya bawo misali, ya ce in ka zo ka ce a lura da kyau, wai misali ne ya bayar, ku lura da kyau, in ka ce Allah ka yi min dan annabi ko dan waliyi ne, waye a sama? Waye a sama? Ma'ana ka mai da waliyi ne a sama, Allah ya dawo ƙasa. To da malam ya fahimta da bai kawo wannan logic din ba, saboda lokacin da ka zo kake cewa Allah ina tawassuli da kyawawan ayyukana, saboda kyawawan ayyukana Allah ka yi min kaza, ai ka yadda da tawassuli da kyawawan ayyuka. Sai na zo na ce Allah idan kyawawan ayyuka na ka yi min kaza. To tambaya nan yanzu, ayyuka na su ne a sama, Allah ya yi ƙasa? Kamar yadda in na ce Allah ya min dan annabi, kace annabi ya yi sama, Allah ya yi ƙasa, to ai ka yadda da tawassuli da kyawawan ayyuka. In na ce Allah ya min dan kyawawan ayyuka, aiki na sun yi sama, Allah ya yi ƙasa.
Kaman ayar da ka kawo ta kullu sa'aluna bihi wal arham, wal arham, ina muna tawassuli Allah ka yi mana wal arham saboda zumuncin mu, wannan wal arham saboda zumuncin mu, zumuncin mu yayi sama, Allah yayi ƙasa. Akaron kalla ba haka yake ma'auni ba. Wannan misalin kwata kwata bai fita ba, bai fita ba. Wannan misalin ya zabge, ya faɗa ƙasa, ya faɗa ƙasa. Sannan maganan malam na biyu a gurguje, malam sai ya ce sahabbai ba su yi irin wannan tawassuli ba. Haka malam ya faɗa, ya ce sahabbai ba su yi irin wannan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, cewan su zo su ce Allah ya musu dan annabi. To amma ga hadisin a amma yanzu muka karanta, annabi ya koyar, haka ne? To bari ku ji hadisin Bukhari kuma. Shikenan ai idan mun ga Bukhari ya kawo, kaga malam ai ba zai ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai abin nan ba ko? Ga hadisin Bukhari insha Allah tabaraka wa ta'ala, yanzu za mu karanta shi. Gashi hadisin Bukhari wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi, hadisin Sayyidina Anas bin Malik. Al-Imam al-Bukhari an gama. Mala ya ce sahabbai ba su yi ba, haka ya faɗa, sahabbai ba su yi ba. In an ce Bukhari kuma ya rufe ƙofa, to ga hadisin Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu. Sayyidina Anas yake cewa anna Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, kana ya kasance iza qahtu, idan suka shiga cikin rashin ruwa, istasqa, sai ya nemi Allah ya yi musu ruwa bil Abbasi, da baffan annabi al-Abbasu. Aha, kun ji ɗaya, Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Faƙala, sai ya ce Allahumma, in ji Sayyidina Umaru, Allahumma ya Allah, ku bi fassara daidai ɗaya, kalma bayan kalma za mu fassara. Allahumma ya Allah, inna mu su Sayyidina Umaru kenan radiyallahu anhu, kunna mun kasance na tawassalu, muna yin tawassuli, ilaika zuwa gare ka ya Allah, bi nabiyina, da annabinmu annabi Muhammadu. Allahu akbar. Aba karam kalla, a ce kuma sahabbai ba su yi ba, gashi karara ku murɗe wuyan hadisi ku ce wai ana nufin addu'an annabi. In juwa in ji Ibnu Taymiyya ba mun juyar mai, fa huwa raddun, an juyar mai, ba zai yiwu ba. Allahumma ya Allah, inna mu ɗin nan kunna mun kasance na tawassalu ilaika, Allah muna yin tawassuli ilaika zuwa gare ka, bi da nabiyina annabinmu, fatasqina, ka shayar da mu in mun yi tawassuli da annabi. Wa inna al'ana, kuma yanzu ga mu na tawassalu ilaika, muna yin tawassuli zuwa gare ka, bi ammi nabiyina, da baffan annabinmu annabi Muhammadu, faskina, Allah ka shayar da mu. Kala ya ce fayus qaun, shikenan sai a shayar da su ruwa. Ga hadisi karara cikin Bukhari. Saboda Allah muna tawassuli da annabi, abu kuma zo a ce mana da sunan salafiyanci sahabbai ba su yi ba. Ibnu Taymiyya kawai ya mako can, ya mako nan, ya haɗo nan, ya zo ya ɗora mutane akan wani ra'ayi. Saboda Allah akaram kallahu, bai kamata ku yi wa mutane haka ba. Addinin nan ilimi ne, ilimin nan kuma amana ne. In an tambaye ka, in ma ba za ka abin nan ba, ka yi shiru, ka yi shiru. Duk duniya ana tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan an san wannan. Gashi sahabbai suna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan a ce sahabbai ba su yi ba. To anan sukan kawo wata shuba, sai su ce to ai wannan tawassuli da aka yi din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga a cikin hadisin nan na Bukhari, Bukhari ya faɗa cewan tawassuli da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce muna tawassuli da annabi, yanzu kuma muna tawassuli da baffan manzo Allah, ma'ana bayan ba annabi. Kaga ashe tunda ba annabi, kai me zai sa ka yi tawassuli da manzon Allah yanzu? Haka suke faɗa. To bari mu ji, nan ma bata yi muku daidai ba. Bari ku ji, ga malamai, ga malamai. Bari mu ɗebi kamar malamai uku ko huɗu mu ji me suka ce kan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wannan aya ta cikin Suratul Baqara, aya ta 79, gurin da Allah yake cewa walamma ja'ahum, yana magana akan Yahudawa, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi 'alal kafirin. Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun, lokacin da Alqur'ani Ya zo musu babban littafin nan Alqur'ani, ya zo musu min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqul lima ma'ahum. Alqur'ani yana gaskata abin da suke da shi na littafi a hannunsu, cewan annabawa da awansu iri ɗaya ne. Wa kanu, su Yahudawa sun kasance, min qabulu, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yastaftihuna ala alladhina kafaru, ay yastansiruna, suna neman taimakon Allah, suna tawassuli da manzon Allah, alal ladhina kafaru, akan kafiran da suke yaƙi da su, Gadfan kenan. Falamma ja'ahum, lokacin da ma arafu, lokacin da manzo Allah ya zo da alqur'anin sa, abin da sun san haka yake, kafaru bihi, sai suka kafirce. Fala'anatullahi alal kafirina, la'antar Allah ta tabbata akan kafirai. To a nan malam idan ya duba, ya koma cikin tafsirin al-Imamul Qurtubi wajen fassaran wannan ayan, wa kanu min qabli yastaftihuna alal ladhina kafaru, ya koma zai ga yadda aka kawo, ya kawo ya ce ƙala bunu Abbasin, Sayyidina Abdullahi dan Abbasu ya ce kanat yahudu Khaybara tuqatilu Ghatfan, Yahudawan Khaybara sun kasance suna yaƙi da Ghatfan. Falan maltaqau a hazimatul yahud, lokacin da suka haɗu Yahudawa aka rinjaye su, ba su samu riba a yaƙin ba. Ya ce fa'azat yahudu bi hadha du'a, Yahudawa sai suka fake da wannan addu'a, wa qalu, suka ce inna nas'aluka, Allah muna roƙonka, bi haƙƙin nabiyil ummi, tun kafin zuwan manzo Allah, bi haƙƙi Allah muna roƙonka saboda girman annabiyil ummi, wannan annabin da baya karatu baya rubutu, allazi wa'attana, wanda ka mana alƙawari, an tukhrijahu lana fi akhir zamani, wanda kace zaka fitar mana da shi a ƙarshen zamani, illa tansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan waɗannan kafirai. Qalu, sai kala ya ce fa kanu idal taqaw da'u bi hadha du'ai. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce duk ran da Yahudawa suka haɗu sai sun roƙi Allah, sun sa annabi, Allah ka mana dan annabi. Yace fa hazamu Gadfana, tun daga lokacin kuwa in sun yi tawassuli da manzo Allah sai su rusa Gadfana, in ji sayyidina Abdullahi bin Abbas. Yace falamma bu'ithan nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya turo manzo Allah, kafaru, sai suka kafirce. Fa anzalallahu ta'ala, Allah sai ya saukar da wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru. Wannan gashi sahabban manzo Allah sun faɗa. In ka ce misali ba a tawassuli sai in annabi na nan, to gashi annabin ma baya nan ma ana tawassuli da shi. Ashe a yanzu ma ko da manzo Allah baya nan, me zan yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ɗaya kenan. Al-imamu Dabarani, al-imamu Tabari cikin wancan Qurtubi, ko mun faɗa al-Qurtubi, to yanzu tunda mun faɗa al-Qurtubi, ga al-imamu Tabari cikin tafsirinsa shi ma da ya zo kan wannan aya, sai ga abin da yake cewa. Ya ce Yahudawa yastaftihuna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce sun kasance suna neman nasara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman tafsiri. Haka ga Abdurrahman ibn Ali al-Jauzi cikin tafsirin sa Zadul Muyassar, shi ma da ya zo kan yastaftihuna ya ce yastansiruna wa kanatil yahudu idza qatalatil mushrikina, Yahuda sun kasance in suna yakan mushrikai, istansaru bismin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai su nemi nasara da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka al-Imam al-Baghawi ya kawo cikin tafsirin sa shi ma da ya zo kajan wajen yastaftihuna ya ce yastansiruna ala mushrikil arab wa dhalika annahum kanu yaquluna iza hazabahum amrun wa dahamahum aduwwun Allahumma, sai su ce ya Allah unsurna alaihim, Allah ka taimake mu akan wannan kafirai, bin nabiyil mabu'usi, saboda albarkan annabi. To wannan ga malamai nan suna ta kawowa kaca kaca a garin kalla, ka kuma ce ba a ta, kun zo kun ce malamai ba a ma san an yi tawassuli da annabi ba, ga sahabbai kuma suna faɗa. Yahuda tun kafin zuwan manzo Allah suna tawassuli da shi. Ga Bukhari mun karanta, ga hadisin al'ama mun karanta. To wanda ba zai yi ba kawai ba zai yi ba. Ka baka ga girman annabi ba, annabi bai kai ba kai a wajenka kai tawassuli da shi, wannan daban, wannan ra'ayinka ne haka ka kalli annabi. Amma muna faɗa tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jaizi ne. Wanda ya zo ya ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi nabika, ka shiga can ka fita can, za mu tambaye ka kafin Ibnu Taymiyya wa ya faɗa haka, duk duniya wa ya faɗa haka? Zaka ga kayi tsit ba wanda ya faɗa. To Allah ya turo mana wani sunan shi Ibnu Taymiyya ne? Ba yanda Allah ya turo mana Ibnu Taymiyya. Magana guda ɗaya, annabi Allah ya turo mana, kuma ga annabin ya faɗa ai tawassuli da shi. Ga Sayyidina Umaru cikin Bukhari, Sayyidina Umaru, inna kunna na tawassalu bil Abbasi bi ammi nabiyika, muna tawassuli da baffan annabinka, fatusqina, ka shayar da mu. Allah yanzu kuma muna tawassuli, inna kunna tawassalu bi nabiyika, Allah muna tawassuli da annabinka, ƙarara gashi haka ya faɗa. Yanzu kuma muna tawassuli da baffan annabinka.
To irin waɗannan abubuwa bisaraha muna daɗa jan hankali wa shi akaram kallahu. Don Allah akaram kallahu, musamman a mazauninku na wanda babu shakka mun san a cikin tafiyar salafiya kuna 'yan gaba-gaba, wanda in an ce kun yi karatu ba ma musu. Alhamdulillah, zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan ba ma musu. Amma mun san sauran jahilci ne ke jan su. Amma wannan ƙadiyyar ta tawassuli mun san ta'assubanci ne dan kare Ibn Taymiyya yasa ake tafiya akan haka. To da kar ai haka a mazauninka na wanda Allah ya dora maka nauyin da'awa, ya nuna ya ce a yi kira mutane wani ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To mau'izatil hasana ɗin nan, al mau'izatil hasana shine kayi wa'azi da abin da Allah ya tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Manzon Allah ya tabbatar ana tawassuli da shi, gashi cewan babu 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 akramakallah akwai. Babu wani malamai da suka fara suka taɓa yin magabata da suka yi tawassuli da annabi. Mun karanto maganan Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce ga magabata ya faɗa, sa al-Imam Ahmad bin Hanbal, sai ya ce amma dai an rabu biyu, wasu suna ganin yana da kyau, wasu suna ganin bai da kyau. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa, tare da cewa wanda ba su da suka ce bai da kyau din, Ibnu Taymiyya ya kasa kawo ko mutum ɗaya, ko mutum ɗaya Ibnu Taymiyya ya kasa kawowa akan batun tawassuli da annabi. Sannan ga malam na san ya san hadisin istighasa na ranar hadisin filin tashin kiyama, yadda za a je a yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kama kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutanen mu ba sa yin laifi in sun kalli wahabiyawa suka ce wahabiyawa makiya manzo Allah ne, saboda za ka rasa me annabi ya tsare wa mutanen nan. Duk wani abu annabi bai kai ba a zabgo shi, annabi bai san kaza ba a zabgo shi. Komai irin wannan abun bai da amfani a karon kalla. A bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ce mai Allah ba, ba a ce mai dan Allah ba, amma duk wata daraja annabi ya haure mata. Da amaddatu nasara fi nabiyihimu wahkum bima shi'ta madan fihi wahtakimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Muna tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ganar da wahabiyawa, Allah ya cire su daga cikin wannan kafas, wato na kuncin tunani da suka shiga, na duk wani abin da idan an faɗa darajar annabi ne sai su ji suna jin ɗaci, suna jin haushi, suna jin kunci. To muna tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi musu wannan cuta ne. Kamar mutum ne bai da lafiya a asibiti, ka yi mai addu'a, kana mai addu'a Allah ya bashi magani, Allah ya sa ya gane. To wannan muna addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa su fahimta, su gane hakikanin abin da yake akwai. Amma tawassuli da manzon Allah abu ne mai kyau, ja'izi ne, ana yi. Allah ya sa mu dace, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kasira. Allah muna tawassuli da annabi, Allah ka shirye mu, ka shirye su, Allah ka sa su gane girma annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.